Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio ko Tuspurle Niger, ko duka sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu ka fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta yi daidai da 29 na Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 21 na September 2025. Don haka muna bisa kan hili na Afirka mu farka. Kuma daga kun ji an ce Afirka mu farka, ai kun san menene? Fashin baki na siyasa. Fashin baki na mi? Na siyasa. Dan a wayar ma 'yan Afirka kai, saboda 'yan Afirka kullum sai kowa ya farka daga barci, a lokacin su za su zabi da su ce su farka, lokacin duniya ta yi nisa. To don haka a yanzu ya kamata mu farka. To yau fa za a yi fashin baki sosai a yau, saboda fashin bakin yau fa iya da muhimmanci sosai, ya sha bambam da sauran fashin baki da ake yi, saboda za a yi fashin baki ne a cikin AES. Za a yi miƙaya. Yau zan yi miƙaya a cikin AES. In na ƙare kuma hallo in yi diral mikiya a Gabas ta Tsakiya, in yi diral mikiya a Amerika. Duka za a baje siyasa a yau fa, abin da yake faruwa a duniya kenan. Ku kalkaɗe kunnenku, ku saurare ni, ku bi ni sau da ƙafa. Masu bibiya ta duka a faɗin duniya, waɗanda suke nan ƙasar ma Amerika, waɗanda suke Canada, waɗanda suke Vietnam ma, duk akwai Hausawa a can, kuma duka ina samun wasiƙunku ƴan uwa. Waɗanda suke Saudi Arabia, duka wasiƙunku sun zo mini, kuma ina isar da gaisuwa ta zuwa gare ku ƴan Saudi Arabia. Allah saka muku da alkhairi da ƙaunar da kuke mini. Da ƴan Chadi duka ban mance da ku ba, da ƴan Sudan, da wanda suke gida. In aka ce gida kawai su Najeriya, su Niger, su wannan ba sai an yi magana ba. Wa'ancan da wanda ake ganin nesa nesa ne, to wa'annan akwai mabiya da yawa, kuma suna addu'a ta alheri duka a sassan duniya inda ake jin Hausa, suna bibiyar wannan fili na Afirka mu farka. Don haka duk addu'o'i da kuke mini na fatan alkhairi, addu'o'i na fatan alkhairi, Allah muku fiye da haka nan. Jazakumullahu khairan ajma'in. Allah saka muku da alkhairi baki gaba ɗaya. Allah sa mu dace, kuma Allah ya tsirar da ƙasashenmu na Afirka daga ƙalƙashin mulkin mallaka wanda Afirka suka yi mulki, wanda aka musu slavery, bauta, esclavage na shekara 600 ƙarƙashin Larabawa. Bayan na Laraba ya ƙare, kuma hallo aka zo aka musu na Nasaru. To kun gani, shekara su ma na Nasarun ya kai kusan shekara 200 da waɗansu abubuwa. Haka dai aka yi ta tahiya, kuma har yanzu na Nasarun bai ƙare ba, saboda har yanzu a ƙwaƙwalen 'yan Afirka da yawa baƙaƙe ne, amma ƙwaƙwalen Nasaru gare su sakamakon colonization da aka yi, colonization kenan. Yanzu akwai ƙalubale a gabanmu, saboda sai an hudda ma 'yan Afirka wannan mugun dashe da aka musu tun zamanin mulkin mallaka. Akwai wanda suna da shi. Shi yasa wannan hili na Afirka mu farka iya da tsada. Da haka kenan a yau, kamar yadda na ce muku, zan yi miƙaya a cikin siyasa ta AES. In na ƙare daga nan sai in habra in yi diran mikiya a Gabas ta Tsakiya. Daga nan kuma sai in yi dirar shaho a Amerika. In ya so kuma hallo daga nan sai in habra in yi wata diran mikiya a garin Larabawa, su Qatar da sauransu. Allah ka sa mu dace. Tau kenan yau fa akwai fashin baki. Da haka bari mu leƙa AES mu ga abin da ke faruwa. To in aka ce muku 16 September 2023, me yake tuna muku? A inda ƴan uwanmu kwakwalen suna abin ne suna tuna da wannan ita rana ta 16 na wata na September ko Satumba ko September 2023, me ya faru? Wani abu ne na tarihi ya faru? Tunda ɗan Afirka ko shi tarihi wanda aka yi nan da shekara 5 ma mancewa yake. To ya za a yi ya huta daga cikin ƙarƙashin mulkin mallaka? A Ba yanda za a ka fita daga ƙarƙashin mulkin mallaka, tunda duk wanda bai san ba jiyan shi ba zai san yaukin shi ba, barantana ya shirya goben shi. Ana ganewa? Allah ka sa mu dace. Don haka shi dai wannan date kin, le 16 septembre 2023, c'est une date historique. Wata date ce, wata rana ce mai mahimmanci ba a ƙasashen AES ba, har a ƙasashen Afirka. Saboda ranar nan ce aka girka wannan ƙungiya da ake ce ma AES, ko in English ka ce AES. AES, the Sahel countries that formed an alliance on 16 of September 2023. Wannan shine wanda ake ce ma the Alliance of the Sahel States. Okay? Su ne waɗannan l'Alliance des États du Sahel. Waɗannan su ne ƙasashe guda uku, su ne Niger, Mali, Burkina Faso. Wannan taro, babban taro da aka yi na tarihi, an yi shi ne a jamhuriyar Niger wadda take West Africa, wanda ƙalƙashin jagorancin Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya gayyaci takwarorin shi guda biyu na Mali da Burkina da shi Niger kin, da ita Niger kin, ƙasar tamu ta Niger. Shugaban ƙasa ya karɓi baƙuncinsu waɗannan takwarori nashi, ya tashi taƙim taƙim ya tafi hal aéroport don karrama baƙi da gare shi, ya taryo waɗannan bayin Allah, waɗannan ƙanne nashi, ya taryo su suka zo hal fada shi. Kuma daga baya aka wayi gari aka zo aka yi bikin shagulgula wanda Ibrahim Traoré ya fara zauwa, daga baya Assimi Goïta ya zo, aka zo aka yi babban taro, wanda a wannan taron ne waɗannan ƙasashe guda uku duka suka sa hannu, suka yi créer kin, suka ƙirƙiro wannan ita haɗaka da ake ce ma AES ko AES, suka ƙirƙiro ta a wannan rana ta 16 of September 2023 ko 16 September 2023. An fahimta? A biyo ni dalla-dalla. To ita wannan kenan rana ce ta tarihi wadda ya kamata 'yan AES su riƙe da ita, wanda wannan tarihi zai je zuwa ga 'ya'yanmu, ga jikokinmu. A wata rana da ake ce ma kaza ta shiga a cikin tarihi na lakwalkinsu da karatun yaranmu da za su zo a tambaye su 16 September 2023 me yake tuna muku? A ran nan ne ai aka yi ƙirƙiro wannan ƙungiya da ta hudda mu daga cikin bauta na mulkin mallaka da aka mu da na bauta da muka yi. 'Yan Afirka sun yi bauta tsawon shekara 600 a ƙarƙashin Larabawa wanda suka zo da sunan addini sun bautar da su. Bayan wannan ta huce, suka yi bauta ƙarƙashin Nasaru, suka zo da sunan su ƙauyawa ne, za su zo su kawo musu wayewar kai, wanda har a yanzu akwai waɗanda ƙwaƙwalen nasu irin na waɗancan Turawa ne waɗanda suka mallake su, waɗanda su ma kun gani muna da ƙalubale a gabanmu. Kuma iri-irin waɗannan sun hi ba mu wahala, saboda ita aƙida guba ce. Kamar yanda wanda ya ɗauki aƙida ta addini zai iya kashe wani, shi ma wanda ya ɗauki aƙida irin ta Turawa zai iya yin duk wani abin da Bature ya sa shi. Ku gane, babu bambanci daga cikinsu. Ana fahimta? To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan ita babbar rana ce kenan. To me yasa aka girka ita wannan ƙungiya, wannan haɗaka ta AES, me yasa aka gina ta? Gina ta ya ɗauko asali ne lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar a wannan dai shekara ta 2023. An wayi wani gari kawai, mu mun tashi da safe, ana nan kawai sai muka ji an ce daram, aka ce an kama Bazoum, aka ce Nijar shikenan, aka ce soji ya karɓe mulki, soji ya karɓi ƙasa, shikenan. To dama kuma 'yan Nijar a lokacin nan suna ga wuya, Nijar tana gak da tarwatsewa. A lokacin nan sojoji suka ga abin ba za su iya ba, suka rumtse idonsu, ba su ga kyan makabta ba.
Suka je suka ma kansu karatun ta nutsu, suka ce wallahi in ba mu tashi ba muka dakata wannan abin, ƙasar mu za ta watse. Ga ruwa can yanda muka gani Mali, ga yanda take, ga yanda Burkina aka zo aka wannan, kuma waɗannan mutane an koro su daga can an kama sunan sun girki. Su waɗannan 'yan siyasa sun gaza ganewa. Mu da muke sojoji mun san hatsarin abin, saboda mu ne muke fuskantar abubuwan gaba da gaba, gadan gadan muke tunkarar wannan abin, amma ya gaza karewa, mun rasa yanda za mu yi. To don haka kawai gara mu sai da rayuwar mu, mu kubuto da ƙasar mu daga cikin wannan hali da za ta tsunduma. Waɗannan baƙaƙen turawan da suke nan ba gane ba za su, tunda irin tunaninsu irin na turawa ne. Ina gani a jiya akwai ɗan uwana, yayana Duwayen Muhammad Ataka ya sa muku muryar hamɓararren shugaban ƙasa a game da irin maganganun da ya ta faɗi a game da su wa'ancan 'yan ta'adda da sauransu. Duka kun ji, kai in dawo in yi maimai, sai ku je ku shurari abin da Muhammad Ataka ya ce. Bari a huce wannan fagagin. To wannan kun ga a cikin irin wannan tsarin na wannan kwakwalen wannan, babu yanda za a yi ƙasar mu ta samu inci. Ba za a taɓa wata rana a ƙarƙashin waɗannan waɗanda suke da aƙida ta turawa. Wallahi ba za mu, in shekara 100 za mu yi, turawa sun ci gaba da mallakar mu, saboda su sun amince, sun ga babu wata rayuwa kamar su, suna gani mu ƙauyawa ne. Hal yanzu tunda shi wancan hamɓararren shugaban ƙasa ya ce da Niger, da mutanen Niger, 'yan arewa da 'yan Niger, in ka ɗauka ce duka mutane guda, duk ƙauyawa ne. Duk wannan ƙauyawa ne ke gani. In ba wa'annan nasarun ba ne, a gaban nasaru karkarwa suke. Ba sa iya, ko 'yan simple journalist, 'yan jarida, wannan nasara daga sun gan shi rikicewa suke, ruɗiya suke. Daga ya sa su gaba ya ƙura musu ido, za su yi ta amayo abin kawai, za su yi ta abin ne kwa. Za su yi ta karkarwa, su yi ta shirme, su yi ta halbatta mati, ta ga ko ina su halbu. Su ce dukiyar ƙasansu ba a zo a kwashe, ba ta da komi, duk wanda yake so zo ya ɗauka. Bai komi, mi za mu yi da shi uranium? To in ma mun huddo shi ba mu iya aikin shi ba. To wanda suka iya su su zo su ɗauka su tafi da shi. To da irin wannan, wace irin philosophy ce wannan da Allah? Wani irin ilimi ne? To ya za mu yi mu ci gaba? Ya za mu iya nationaliser kin wa'annan uranium kin? Ya za mu yi nationaliser kin ore? Ya za mu yi da irin wannan aƙida duka da suka huce wa'annan baƙaƙen turawan? To kun ga wannan akwai hatsari. Shi yasa a yanzu da muke cewa mu dawo bisa kan culture kinmu, mu dawo bisa kan tradition kinmu, a lokacin za mu samu incin kai na ainihi, saboda mun san mu su wane ne. Muna da harshen mu, muna da aƙidar mu, muna da tunanin mu, yanda duka 'yan China haka suka ci gaba, 'yan Rasha haka suka ci gaba, duk ƙasashen da kaga sun ci gaba a bisa kan harshen su da culture kinsu suka ci gaba, ba ta wani ba wanda aka kakaba musu, aka tilasa musu ita. To don haka wannan ana cikin wannan ne kawai aka wayi gari masu irin wannan aƙida ta baƙaƙen turawa, ƙasa za ta tarwatse, babu ruwansu, suna gani a wai waɗannan wanda suka kawo musu wannan ta'addancin su za su zo su yaƙi ta'addanci, suka amince. Kuma haka ne, akwai naïveté, akwai, wallahi Allah daga cikinsu akwai diya ba su gane ba, wallahi ji suke da gaske ne horon shi san su take. Allah, ka ku kama su, ni ban da kama su, wannan kwakwalen su ni da kutarkin kwakwalen su ne, na riga na gane kwakwalen wa'annan. Har yanzu akwai su diya, duk wanda suke shaye-shaye nan saman Facebook muna gane su, amma alhamdulillah Niger da yake ba magana ba suke hutuwa suna yi, 'yan bokon mu da sauransu a bisa kan yanar gizo. Dan haka yasa a Niger har yanzu gaskiya alhamdulillah muna da kwanciyar hankali. Saboda shaye-shaye ne suke a bisa kan Facebook, su kuma diya 'yan Niger diya ba ruwansu da wani Facebook. Waye da wani yake da lokacin zai karanta wani takardar ka wani ta Facebook ko wani rubuce-rubuce da zaka yi? Ka huto ka yi magana mutane su gane, kamar irin yadda su Alhaji Bubakar suke yi. Daga mutane su ce, "Kai, wannan akwai ilimi, akwai basira." Ka huto ka rika bayani, ba ka je can ka rika kurce-kurcen ka ba na shirme. Ka zo ka yi bayani. To mu 'yan bokon mu na Niger shiru, ba komai za ka ji kawai, sai dai kawai hayaniya a bisa kan yanar gizo ko saman WhatsApp. Allah ka sa mu dace. Tau. Shi yasa na ce muku yau fa kan mai uwa da wabi ne, yau kan mai uwa da wabi ne fa. Kan mai uwa da wabi. Yau za a baje da yawa, insha Allahu. To AES an kirkira ta ne bisa kan lokacin da aka wayi gari muka ji daram, shikenan aka ce ta ƙare. Voilà. Soji ya karɓi mulki. Ana nan sai da yawo da horon shi, horon shi Macron ya ce, "A bai yarda ba. Ai Bazoum sai an sake shi. Il est courageux, waye waye kaza kaza. Shi ɗan demokradiyya ne. Il salue son courage, il n'a pas démissionné." Suka yi ta tira shi, suna tira shi, suna tira shi. Muka ce, "A'a, diba, diba Bazoum, kai hankali." Wallahi suna tira shi. Suna tira shi suka ce ya kai labari. Tunda ba wanda ya taɓa tsammani wannan alliance kin ta AES za ta yi shekara 2. Babu wanda ya taɓa tsammani. Tunda su da kansu kawai nasarin sun tahi sun ƙare makircinsu gaba ɗayansu, da Faranshi da Amurka sun ƙirƙira makirci. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Mu kuma muka tashi muka yi ta addu'a. Allah ya tarwatsa su.
Kamar yadda Allah ya tarwatsa gashi da suna al-Ahzab, wanda suka zo su zo su tarwatsa addinin musulunci, su zo su kawo ma manzan Allah hari, Allah ya tarwatsa su gami guda. Duka waɗannan rundunonin aka wayi gari, Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya ce kowa sai inda dare mushi. Kuma mu mun riƙe Allah, kuma har yanzu Allah muka riƙe, shi yasa muke tsaye a ƙafafunmu. Kuma tun daga wannan lokaci Niger sai ta sake wani sabon salo, sai addu'o'i. Yau kun ga jiya a Juma'a, kowace Juma'a ne sai an sabke karatun Qur'ani kullun dare da rana yin shi ake. Ban jima ba da na fito daga Niger, duk birni da ƙauye ana karatun Qur'ani ko ina. To nasaran me zai maka wani abu? Ba wani abun da zai same mu. Duk wanda suke nema, munafukan cikin ma suke nema za su iya cutar da wannan mulki. Allah, insha Allah ba za ku ci nasara ba. Babu yanda za ku yi, babu yanda za ku yi. In Allah ya so ya yarda, in mai sama Allah Zuljalali wal Ikram, wannan Allah da ya halicce mu, mu shi muka dogara da shi. Kuma kun san duk wanda ya dogara da Allah, to Allah shi ne mahuta a gare shi. Dan haka muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko ba haka ba? Allah ka kama mu. Taw yanzu da aka kare wannan, sai Macron ya ce, "Ah, no, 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 no." Ha, shi babu ruwan shi, CEDEAO in sun tsaya sun sa ido suna kallon ana ta badakala haka, ana ta juyin mulki, an lalata, gashi nan Afirka ta lalace, sai juyin mulki, sai waye waye, kaza kaza kaza. Ah no, su je su kamo su, su je su hana su. Muka tashi muka yaƙi Macron da 'yan CEDEAO, muka fatattake su, muka ce wallahi ba za ku ci nasara ba. Kuma yanda kuka gani Bazoum aka mishi wannan juyin mulki, kuna ce a maido shi, wallahi in an maido shi, wanda ya tafi lahira ma dawowa zai. Wannan ni haka na faɗi, wanda yake so je Kibla FM ya je shurara. Haka na faɗa, ba a yi sati da aka yi juyin mulki ba, na ce in kun ga an maido Bazoum, kuma duk wanda suke shurari na sun san wannan kalma ta ce ko wanda ya tafi lahira ma dawowa zai. To dan ku gane kenan ta ƙare, sai fini. Mutane ba su yarda ba duk abin da muka gaya musu, muka ce hakan za ta kasance insha Allahu. Kun san akwai waliyai wanda Allah ya ba su baiwa, bayan Allah ne wanda in sun ɗaga hannu Allah iya karɓa, Allah bai kumyata su. Wallahi akwai bayan Allah da in suka ɗaga hannu Allah bai kumyata su. Ko ba haka ba ne? To mu muna cikin su, ko ba ku yarda ba? Taw, Allah ya sa mu dace. Dan haka ana nan sai shi kenan, sai 'yan AES, Mali da Burkina Faso da CEDEAO ta ba Nijar ultimatum. Wallahi tana ba su ultimatum. Ni daga nan na gaya muku ban yi barci ba. Wallahi yanda na ga dare haka na ga sahiya. Sahiya ta waye a bisa kan idona. Mu dai muna ta addu'a, Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya kare ƙasar mu. Saboda abin da muke tsinkaya a waɗansu ƙasashe, wallahi ni da shi nake kwana, da shi nake tashi. To saboda shi na shiga wannan gwagwarmaya. Ku gane, kamar yadda na ce muku, na yi siyasa, kuma akwai 'yan siyasa a Nijar waɗanda sun san ni maganar da nake muku. Kuma a nan Amurkan ma wanda suke nan tare da ni sun sani sarai, suna ji na. Allah ya sa mu dace. Taw. Da haka, haka yanda na ga dare haka na ga rana, yanda na ga dare haka na ga sahiya. Aka yi hammar ce ta yi, na ji shuru, aka wannan, na ce to mun yi ta addu'a, mu dai Allah mun kai kukan mu gare ka, Allah ka kumyata su, Allah ka tarwatsa su. Shikenan, Allah ko ya tarwatsa su tun daga wannan lokaci. To wannan a haka sai da suka ce za su kai ma Nijar hari, sai Mali ta fito. Abdullahi Maiga ya zo Nijar da farar sahiya, aka turo shi da shi da na Burkina, suka zo suka ce to sun zo sun mara ma Nijar baya. Suka huto duka suka yi déclaration. Colonel, gashi da suna Amadu Abdurrahman ya yi communiqué. Inda a lokacin da kun ga Amadu Abdurrahman, to kowa tsaya zai shurara, me za a ce? Kowa hannun shi a gaba. Ko ba haka ba muka kasance? Taw. Mun kasance a lokacin haka, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Malamai ku fassara musu. Dan haka, haka muka, yanda na ga dare haka na ga sahiya, wallahi summa tallahi. Yanzu aka wayi gari muka ga to alhamdulillah, muka ci gaba da addu'a mu dai. To yanzu après ana nan sai suka zo suka yi wannan déclaration kin, suka ce duk wanda ya taɓa gashin Niger, Mali da Burkina za su shigo yaƙi. CEDEAO sai suka ce a wa'annan fa, Macron sai ya fara jin tsoro. Ya ce wa'annan fa za su kangare mini da yawa. Ya za a yi? Yayi ta ma CEDEAO pression. Ya ga Tinubu, ya ce to Tinubu, wallahi kai ka san yadda za ka yi. Mu babu yanda, ni ba yanda zan yi. Wa'annan mutane ba zan bar su ba. Saboda ka sani, arzikin su shine horon shi. Ba zan yarda ba. Kuma kai ma muna da dossier da kai. Kai ma muna da file. Dan haka maza maza ka je Da hanyar da za ku yi da kai da Alassane Ouattara da Talon. Shi ma Talon a lokacin tun da ya ga abokin shi ga irin abin da suka yi da su da Shinuwa da pipeline da waye waye na Benin, ya ce ah non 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 non, ah ni za ka musu. Daga nan ya rihe boda shi waye waye, kuma yanzu ya koma iya kuka a buɗe mishi boda. Kai da ka ja faɗa, aka ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka. Kuma yanzu wani suka huto suke ah sai Alhaji Bubakar ku ba ku yi adalci ba, frontière kin Benin wa fara rihewa? Mu muka fara rihewa? Ta Allah ka ji mutane da rashin adalci. Kuma kun san abin da yake can, Yajuju Majuju suke can, mun gaya muku suna can. Général d'armée Abdurrahman Tiani wallahi ya hi kusan a buɗe wannan boda, Allah ina tabbatar muku da haka. Saboda ba wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar kamar Général d'armée Abdurrahman Tiani. Kwanciyar hankalinku da shi yake kwana, da shi yake tashi. Ku gane da wannan, ina gaya muku. Tawo. Allah ya sa mu dace. Dan haka sai a nan ne aka zo aka yi créer kin ita wannan alliance ta AES, musabbabinta Macron da CEDEAO, tunda CEDEAO daman ba wai ta 'yan Afirka bace, kamar yadda na yi ta yi a fashin baki kenan ka in yi maimai. CEDEAO daman wata ƙungiya ce ta Turawa, wanda makamashi ne na Turawa wanda suke amfani da shi a wajen gudanar da siyasa ta 'yan Afirka, tunda 'yan Afirka a komai sai an gudanar da su. To daga nan da suka yi kiran wannan ita alliance kin ta Sahel, bari mu je a gurguje saboda akwai maganganu da yawa, ka in yi awa guda ko kullun awa guda nake, mutane suna cewa wa'ansu wallahi data kinsu nake cinyewa. Ni kuma fashin bakin na dole ne sai an tsaya mutane su fahimta, tunda baƙaƙen nasaru dole sai an riƙa maimaita musu. Dan haka a nan wannan alliance kin da aka yi kire kinta, menene goal kinsu, menene abin da suke so su yi achieving, abin da suke so su isar da shi, ko kuma gurin da suke so su cimma? Shine na farko an yi ta ne alliance militaire ce, wata haɗaka ce ta ƙarfin soji wanda za su ba kansu kariya, musamman a game da wannan ƙalubale na ta'addanci tsakanin wannan wanda ake ce ma Trois Frontières kin wannan tsakanin Mali, Niger, Burkina Faso, su ne ake ce ma Trois Frontières. Don to a nan ne daman su nasarin suka ƙirƙiro wani 'yan ta'adda don su samu su tada ma mutane hankali, su kuma su ci gaba da sace dukiyar mu. Ana nan kenan an yi ta na farko bisa kan kamar alliance militaire ce da sauransu. Don ke kai yanzu aka tashi an yi wannan alliance kin da saura, don ta koma confédération ta AES. Don da zama confédération, to kamar yanzu akwai duk waɗansu abubuwa da muke yi ana yi. Yanzu kun ga an yi parlement na AES wannan satin da ya wuce. Wannan gashi da suna na conseil consultatif namu ya tafi can, gashi da suna ina ne suka tafi? Burkina ko sun tafi can Burkina. Don a can suka tafi da shi da na Mali, suka je suka gamu. Kenan za a yi tsari guda. Kuma kun ga les ministres namu suna zuwa, les chefs d'état-major, haka haka ake entraînement wanda an sha yin shi a wannan Tiliya ko a nan Tawa. Kun gani dai duka haɗin kai ne muke, kuma muna so yanzu mu zo mu yi banki namu. An yi banki na AES, don ka akwai banki na AES. Yanzu muna ƙoƙari mu huddo kuɗaɗe na AES, wanda kuɗaɗe na gaya muku sun yi kusan su huddo kuɗaɗe, amma akwai ababe da dama na ƙalubale wanda sai sun huta daga gare shi a lokacin in ma za a yi ƙirƙiro kuɗin. Kamar mu 'yan Afirka gauga gare mu, wannan kaɗai da aka yi tahiyar da muka yi mai nisa ce. Don kenan wannan AES tana viser kin indépendance politique ne, indépendance gashi da suna indépendance économique, indépendance bisa kan harka ma na alimentaire, kuma duka wani abu dai harka na sécurité kin mai kasance ya dawo bisa kan hannunmu. Kenan abu na tattalin arziki, mu samu incin kai na tattalin arziki, incin kai na siyasa, incin kai na game da abinci, incin kai na game da gashi da suna makamashi, shine kamar énergie. Saboda duk ƙasashen da ba su da incin kai na makamashi, ba yanda za a yi kuma su samu tattalin arziki mai ƙarfi, saboda wannan makamashin shi zai taimaka ku samu ku yi industrialisation ƙasashen ku, ku yi industry. Saboda in baka da makamashi, babu yanda za a yi ka ɗora waɗansu kamfaninnika wanda za su samu su yi aiki domin ka hudda ba wannan talakawanka daga cikin chômage, daga cikin zaman kashe wando. To wannan shine yanzu famar da suke yi su 'yan AES. Yanzu a cikin wannan shekara 2 da suka yi, sun samu sun ciyo kan wannan hare-hare da ake yi a can da na ta'addanci. Mali da aka zo a nan suka ƙwace Kidal, a ƙarƙashin wannan abu da aka yi na AES suka ƙwato Kidal, suka ƙwato gariruwansu. A lokacin kafin a yi AES, Mali ya kai wajen kusan kaso wajen kusan 60 na ƙasarta da ta rasa. Amma da aka zo aka yi AES da sauransu, da ƙarfin gwiwa na Rasha, da muka yi alliance da Rasha, to wannan ababen kuma sai ƙara ba su ƙarfi na fatattaka su 'yan ta'adda, paske an kori Horanshi. Dama Horanshi take mu kaka gida a game da duka waɗansu abubuwa na yarjejeniya na tsaro da sauransu, sai da ikon Horanshi ne, sai da santa za mu je mu yi komai. To yanzu mun huta daga nan bisa kan haraka kenan sécurité kinmu yanzu a hannunmu take, abin da yake na tsaro ne a hannunmu yake, mu 'yan AES. Don haka yanzu kun gani yanda suka ƙwato Kidal. Kidal kin wannan kun gani babban guri ne Wanda da Algeria da Faranshi a nan suke ma Mali makirci. Mali ta ƙwato Kidal. Yanzu Mali abin da ya rage mata Tinzaouaten, ita ce yanzu kuma Algeria take ta iya gwargwadonta. Shi yasa ma a nan ta je ta halbo wannan drone kin nasu kwanakin wancan, wanda ina so in yi magana ta drone kin, akwai magana za ta zo saboda Mali ta kai ƙara. Ko to yanzu kun ga sun cimma guri na rage ta'addanci. Yanzu bayan haka haɓaka tattalin arzikinsu, sun ƙwato duka abubuwansu na kamfani. Mali ta ƙwato kamfaninta na zinariya, shine Barrick Gold kin nan, wanda 'yan Canada da 'yan Canada ne suke riƙe da shi. Sun amshe shi daga hannun 'yan Canada, ya koma mallakin Mali. Burkina Faso su ma sun ƙwace zinariyarsu, kuma sun yi kamfani kamar na tumatin da kamfaninnika da saura da ci gaba a bisa kan harka su ma ta noma da sauransu, yadda kun ga Ibrahim Traore yake ka taraktar ana yi. To sai mu dawo Niger uwa uba. Niger uwa uba, kamfanin dukan da aka ƙwace bisa kilguwa. Dan Général d'armée Abdourahamane Tiani ya baje su, ya baje duka waɗannan masu jajayen kunnuwan wannan, ya baje 'yan Orano. Ha? Da ya baje su ya ƙare, ya zo baje waɗannan 'yan gashi da suna Samira Samira kin nan, ya ƙwace zinariya. Aka ƙare su ma waɗanda suke na ruwa, su aka fara karin kumallo da su. Waran shi ta ce ruwa ma ita take ba mu. Général d'armée Abdourahamane Tiani ce to shikenan, ku tahi na ƙwace ruwa. Ba ku ke ba mu ruwa, ruwa ai daga sama yake, Allah ke kai shi. Kuma Niger kin wannan muna da eau douce ta ƙasa wadda muke da nappe phréatique kin nan a duka duniya. Aka ce in duk ruwa zai ƙare a duniya, aka ce a wannan Niger kin nan, wannan désert kin namu dankame ke da ruwa, saboda wajen ƙarshe ƙarshen duniya faɗa ruwa za a yi, wannan man fetur barin shi za a yi kenan. Shi yasa duka Niger ya kasance wata zone stratégique ce ga su waɗannan turawan mulkin mallaka, sun gane haka nan kin. To kenan waɗannan su ne duk kamfani da ka sani tun independence waɗanda nasaru suka mallaka. Général d'armée Abdourahamane Tiani da ya zo duk ya ƙwace su. Duk wani accord coloniaux da ake cewa les 11 accords coloniaux ne ko 12 ne, to wa'annan duka accords coloniaux kin wa'annan gaba ɗayan su da Général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo ciccira, ya ce shikenan ta ƙare. A ban, aran musobai ga kwai. A ban daino. Yaadin na te. Wala manti yaadin no? Taw. Irkoy ma te ihanna. Don haka Tiani ya baje su. Yanzu aka zo bisa kan tattalin arziki da ake cewa ƙasashenmu su ne les pays les plus pauvres au monde. Les trois derniers pays shine a ce Mali, Burkina da Niger. Niger ita ce kuta ake cewa a kullum ko zamanin 'yan demokaradiyya. To yanzu ku koma ku je ku diba ku gani. Da su suka tafi 'yan bankin duniya da 'yan wane ne wanda suke economist. Me suka je? Wanda suke da baromètre na sauransu, na diba baromètre économique, me suka ce? Da suka diba an kata aka ce su AES kin nan countries is positive. Su sun kasance positive ne. Burkina suka ce wannan kinta GDP kinta ya grow, ya ƙara. Shine PIB kinta ya ƙara, shine suka ce 5.4 ya ƙara, 5,4. Mali 3,7. Niger nawa aka ce? 10 GDP kin Niger, wannan gashi da suna GDP kinta shine wanda ake ce ma gashi da suna PIB na Niger ya ƙara ne kusan linkin 10 ya ƙara fiye da 'yan demokradiyya a shekara 2. Ya huce na Mali, ya huce na Burkina. Da yawa da muke cewa akwai wanda suke so su zo su yi diviser kin AES, sai ka ji ana, "A wannan Niger ba a ci gaba, Niger ba a komai, yariyan Niger ga abin da ake yi Burkina ko Mali an yi kaza, Niger ba a yi ba." Kuma daga cikin 'yan gwagwarmaya zan gani suna irin waɗannan abubuwan. Ba ma son duka wanda ya ci gaba, ko Mali ta ci gaba ko Burkina ta ci gaba, wallahi ci gaban mu ne. Allah ina so Mali da Burkina su ci gaba. A yanzu ka ku so ku ga yanda raina ke ɓaci, yanda nake ga 'yan Mali suna fitowa. Daga cikin 'yan Mali da aka tashi 'yan gwagwarmaya ne na Mali, wanda na san su, na san diya 'yan gwagwarmaya na Mali. Akwai diya sun taimaka mu lokacin da aka yi juyin mulki a nan. Akwai diyawa tare da su muka tafi Washington gaban embassy, ambassade kin France, muka tahi muka iske can les Français, muka kankaniye su a nan bakin ƙofa ambassade kin su, muka ce kuma maza maza su gaya ma waɗannan sojojin nasu na Niger su yi maza su huta su bar Niger. Su yi maza. A Niger aka tada musu ƙayar baya a can escadrille, mu ma a nan Amurka, Washington DC, ko ba haka ba? Waɗanda suke nan duka akwai bidiyo kin iya nan. Muka je, to akwai 'yan Mali, 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Burkina, duk yawa suka ba mu goyon baya, Allah saka musu da alkhairi. Lokacin nan ba a ma yi AES ba, ana cikin gwagwarmaya za a kai mu hari ne. Da muka tashi muka yi wannan abubuwan. Don ka yanzu ana nan shikenan, yanzu kawai sai na ga daga cikin da yawa 'yan gwagwarmayar na Mali, waɗanda da tare da sojojin suke, kuma da yawa daga cikin su suna da alaƙa mai kyau da su da sojojin waɗannan. Ya kai a yau An yi détourner ƙwallo su, sun rasa ma me suke so. Yanzu ya kai suna yaƙin su waɗannan gwamnati na Mali, waɗanda 'yan gwagwarmaya ne na sahun farko, amma a yau ga su nan Horanshi tana so ta ci nasara a gare su da Algeria. Waɗansu daga cikin 'yan siyasa Algeria tana sayan su. Donc na ja hankalin diya daga cikin 'yan uwana na Mali, na ce wallahi ku kiyaye, ku kiyaye wannan hanyar da kuke bi, ba za ta hudda ku ba. Ya kai yau wanda suke zuwa suna kawo abubuwa na hari na ta'adda, waɗanda suke apologie kin terrorisme, ya kai ku 'yan gwagwarmaya za ku shiga apologie kin terrorisme. Wanda si gashi da suna, wa ake ce mishi wannan Leman Shola, ha? Waye, Yasin Nasir yake ko wane ne? Washim Nasir yake, Wasim Nasir, wannan ɗan Faranshin, wannan ɗan Balaraban na mai hannu guda, Wasim Nasir, da wanda suke ce ma Le Crapaud d'Abidjan, wannan Le Crapaud de Dakar, wannan gashi da suna waye, Serge Daniel. To yanzu ya kai daga cikin 'yan Mali waɗansu soi-disant intellectuel suna hutowa wai suna combattre kin gwamnatin ƙasarsu. A mon Dieu visuel. Abu bai yi ba. Donc na ja hankalin da yawa daga cikinsu, na ce ku kiyaye. Ku kiyaye. Saboda piège ne kuke faɗa na Faranshi da Algeria. Wa'ansu har suna kama ma Algeria, suna a Algeria wai tana da gaskiya. Wai Faranshi tana da gaskiya. A jiya kun yi shekara da shekaru kuna gwagwarmaya na neman incin ƙasar ku, ku zo ku koma baya. Nasaru cagun mutane ne. To shi yasa nake jan hankalin 'yan Niger, kuma yanda 'yan AES kullum suna zawa suna haɗuwa, to ko daga cikin irin wannan haɗuwar da ake yi ta rencontre entre les ministres ko harkar diplomatie da saura, a rika samu ana ba da shawara, ko wa'ancan a ce su les activistes na AES suna gamuwa kuma su rika janyo hankalin wa'ansu waɗanda ake nema a yi utiliser kinsu, waɗanda a jiya mutane ne 'yan gwagwarmaya ne na kirki. To, kamar yadda a Niger kin ma wa'ansu zaka gani waɗanda ba su san ba kamar irin combat kin da ake a yanzu. Yau suna tare da gwamnati, gobe su tare da gwamnati. Yau su halbi gwamnati, jibi su zo su ce an yi kaza, jibi su zo su yi kaza kaza. Na ce muku wannan c'est une guerre existentielle. Kuma wannan c'est une guerre cognitive. Wannan yaƙi ne na ilimi. Shi yasa irin fashin baƙi wanda muke yake da tsada. Yaƙi ne na ilimi. Kar ka yi tsammani wannan masu wani turanci da wani mai ilimi gare su. Wallahi diya za ka samu waɗanda in kana neman dam da ake cewa nasaru suke cewa dam, in ka zo gare su wallahi ka ƙare. Za ka ji an ce dakuto ne, professor ne, kal wannan yaudare ka. Wallahi da yawa su suke induire kin mutane en erreur, suna kai mutane hanya ta halaka, hanya ta ɓata, saboda ga sun ga sun huto sun yi wani ɗan raisonnement kin su ce, ah voilà, c'est un intellectuel vraiment. Le docteur, il a dit ceci, il a dit cela, waye waye, kaza kaza. Su yi ta détourner kin kwakwalansu. To ku dawo bisa kan hayyacinku, ƴan uwa. Wallahi wannan c'est une guerre existentielle. Kun ga yadda duniya ta rikice, kun ga yadda duniya ta ɗau ɗumi. To mu yi ƙoƙari yanzu duniya tana can, Isra'ila tana tada ma Laraba ƙayar baya da su da Amurka da Ukraine da Rasha suna yi. Les Européens sun ga sun halaka, sun lalace. Putin iya can iya tada musu hankali. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu kafin su waiwayo mun ci gaba. A'a, Faransa ba ta mance ba da mu. France da mu take kwana, da mu take tashi. France, ça ne va pas en France, kun gani. Yanzu Macron ana cewa ya step down, ya resign, ana cewa ya démissionner. Yanzu même le nouveau premier ministre da aka yi, shi da kanshi ma yanzu ya ce kai, anya ya iya ma shi, anya ba sabka ba zai, tunda babu abin da yomi ya isko, babu komi. Ƙasar ta shikenan. Ƙasar ta bushe, Faransa ba komai, y a rien en France. Ça ne va pas en France. Il y a beaucoup de gens qui m'appellent de là-bas. Ça ne va pas en France. Hein? Sun wannan tattalin arzikin su ya karaya sosai sakamakon furtumarsu da aka yi daga AES. Kenan su yanzu kamar kura ce mai jin yunwa. Ta harkice France ta duk da hanyar da za ta gani wa'annan alliance kin ta AES ta samu matsala, France da shi take kwana da shi take tashi. Duk kuɗin da take buga na sefa za ta buga shi ne ta tura ma duk wanda ta ga zai iya kawo cikas a tahiyar AES, wallahi ta ba su. Tana sayan kuɗi, journaliste ne, activiste ne, influenceur ne da saura, France tana ta ba su kuɗi iri-iri don su ka cikas a cikin wannan tahiya. Kuma tana nan ga samun da yawa daga sauran cikin, musamman dai Mali, vraiment. Fi sabilillahi. Wallahi akwai wanda da yawa vraiment 'yan Mali ne wanda vraiment sai da muka yi baram-baram, na ce ku kama jikinku. Donc voilà. To Allah ka sa mu dace. To don haka za mu dawo yanzu a gaggauce kamar yadda na ce muku, wannan ho ba a shiga siyasar duniya ba. To AES kun ga ci gaban da muka samu sur le plan économique, sur le plan politique, sur le plan diplomatique. Kun ga yanzu da yawa sur le plan diplomatique yanzu on a imposé le respect. Yanzu lokacin da nasaru mu a Niger suka ce mu a waye Amurka ta suspendre kin visa waye waye, mu ma yanzu Niger mu yi suspendre kin visa da ƙasashe da dama. Kuma duk ƙasashe diya mun ce musu yanzu in suna neman visa Niger, sai dai su tafi wata ƙasa yanda aka saba mu. Voilà.
Duk abin da kace, in ka ce mu kul, mu ce maka cas. Musamman a Nijar haka take. Kana cewa kul, za a ce maka cas. 'Yan China suka zo suka fara girman kai da sauransu, da abubuwa na manahuci da suke da sata da alaka da suke da 'yan ta'adda da sauransu duka. Da Général d'armée ya gane, ya ce kai, ya ce ku dakata fa, wannan fa sabon tahiya ce fa ake, ku gane, sabo tahiya ce ake. In kuna so mu yi tahiya tsakanin da Allah, avec transparence, ku zo mu yi ganyan ganyan. Wannan ba wancan wanda kuka saba da su ba ne. Ya musu tsawa a lokacin nan suka ta. Yanzu an turo sabon ambassadeur ai, kuma yanzu ya san sabo tahiyar da ake yi, ya san sabo tahiyar da ake. Duk wanda ya zo Niger, wallahi on va les respecter, amma on va tenir compte de nos intérêts. Kamar yanda shugaban kasa vision kin shi take, ita wannan souveraineté kin tana farawa ne ga mallakin duka wata dukiya da take 'yan Niger ce zuwa ga 'yan Niger, wanda kuma talaka ne yau ake nema a kyautata ma, waɗanda aka ci hakkin nasu ne. Ita ce daga nan ake fara justice sociale kin talakawa. Kuma in kuka tafi, talakawa na Niger za su gai sun san yanzu abin da wannan les deux là, abin da suka samu na ci gaba bisa kan cimaka, bisa kan rayuwa, bisa kan komai. Wannan a nan Amurka ake faɗi, waɗanda suke abin da yau Général d'armée Abdurrahman Tchiani ke an nan gile ake maida shi a nan Amerika ana faɗi. Kuma yanzu da yake akwai intelligence artificielle, yanzu duka discours kin Général d'armée Abdurrahman Tchiani akwai shi a nan gile nan. A nan gile ana watsa shi. Kuma ma ka duka irin wannan za mu watsa mutane su sani. Daga haka za ka watsa ƙasarka, a san ƙasarka. Amma mu mutanen mu suna nan, kowa bai damu ba, babu ruwan mu, bata shahe mu ba. To ta shahe ka, baka san ciwon kanka ba ne. Wannan shi un vrai patriote, abin da za ka ma ƙasar wannan naka, c'est un devoir civique, c'est une obligation morale. Ka tashi ka yi, ka shiga cikin wannan gwagwarmaya, za ka bar tarihi, za ka bar trace. To mu mutanen mu Afirka ba ruwansu, ba ruwansu da wani legacy. Nasara duk abin da yake legacy yake so bari, a ce ya yi impacté kin société kin shi wani lokaci a cikin tarihi. To amma ba irin mutanen mu, kowa kwaɗe ne, kowa abin da zai samu ne. In ya rasa, to shikenan, babu ruwan shi. Wanda suke kwambakin in sun yi, sun yi, sun gaza komi, sai to mun bari. Daman ba da gaske kake ba. In da gaske kake, babu ruwanka. A yaba ka kala a yaba ka, a baka kala a baka. Ka san abin da yasa kake cewa une vision et tu as une conviction. To mu Niger, shi yasa duka 'yan siyasa yawanci namu ba su da conviction. Shi yasa ƙasar mu ta ci gaba, babu kishi. To Allah ka samu dace. To dan haka a gurguje zan zo a game da wannan kuma hallo da réunion da aka yi na le ministre na justice na Confédération kin AES a game da ficewarsu daga cikin wannan ƙungiya wadda ake ce mata ta gashi da suna CPI. CPI ita ce Cour Pénale Internationale, wata kotu ce ta duniya wadda ake ɗaukan waɗanda kawai talakawa ne, les pays tiers, wanda ake ce ma les pays du tiers monde. Wai mu pays tiers ma ake ce mu, wai ba a sa mu cikin lissafi, mu kawai nan kawai ga sanan 'yan rakiya ne. 'Yan abu ya rima a sha kiɗa, su ne kawai ake kama sai a je a jefa cikin wannan kurkuku wanda ake ce ma CPI ko kuma ka ce ICC. ICC shine International Criminal Court, ita ce ICC. To 'yan AES sun ce sun huta, ba shi kenan ba, ta ƙare. To kuma ita wannan International Court of Justice kin an yi créer ƙinta ne, miye statut kin Rome ne créer ƙinta. An yi créer ƙinta ne en 1998 ne ina ga aka yi créer ƙinta. To donc da aka yi création ƙinta, donc ya jusqu'à à peu près 120 pays suka yi signé. Wannan les 120 pays, ƙasashe 120 suka yi sa hannu a game da ita wannan ICC, ita ce ake cewa International Criminal Court, ko kuma in French ka ce CPI, Cour Pénale Internationale. To wannan nan ne ake kai kamar masu mugayen laifi na duniya, ko 'yan ta'adda, ko 'yan ƙwaya, ko daga cikin waɗanda suke kamar gwamnati wanda ya kuntata ma al'umma da sauransu. To sai a kai su wannan kurkukun, kamar yadda aka kamo Gbagbo. 'Yan Cote d'Ivoire suna ji suna gani, horon shi ta zo da char de combat da wani mai aka kama shi da ƙarfi, Alassane Ouattara da makircin shi suka zo suka kama shi, suka kai shi sai da shekara 10 da shi da Blé Goudé da waye, suka jefa su a can. Wannan shine ake ce ma CPI. To ita an kirkiro ta ne a 1998, 1998, 1998, ko ba kun gane ba? To da aka kirkiro ta, ƙasashe 120 ne a duniya suka shiga suka yi signé. To akwai wanda suka yi signé amma ba su yi ratifier ba. Signature da ratification ba ɗaya ba ne. Wanda suke haraka na shari'a na doka su sun sani, ko ba haka ba? To wannan fagagin 'yan doka ne, sai ku je fagagin ku ne wannan, ko ba haka ba? To shine aka ce, ko ba haka ba? Fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun. Dan haka a nan ni ba ahlaz zikiri ba ne, ko ba haka ba? Amma an zo bisa kan harkar irin wannan bacteria ne da viruses da sauransu, to okay, ahlaz zikiri ne. To kenan yanzu wannan su ne ake ce ma gashi da suna an yi créer su don kenan ƙasa 120 ko, to a cikin su Amurka ba ta yi ratifier ba. Don haka a lokacin nan aka ce ko a kama Bush ko a kama waye, Bush bai, American ba iya kai shi CPI, ba iya kai shi ICC, saboda su ba su ratifier ba. Ba ma wai dan sun yi karhin duniya ba, ba su ratifier ba. Horon shi ba ta yi ratifier ba. Su yanzu wannan da suka je suka kashe Gaddafi ba iya kai su can. Amma Ingila ta yi ratifier, Niger ta yi ratifier, Mali ta yi ratifier, Burkina ta yi ratifier, Nigeria ta yi ratifier. Waɗannan duka ina tunar cikin ƙasashen da suka yi ratifier. Benin ta yi ratifier. Duka waɗannan sauran ƙasashen namu na Afirka sun yi ratifier, su ne za a kama a kai can. Da su da 'yan South America, in ka kama su wani Nicaragua, su wani Argentina, su wani Brazil, su wani gashi da suna Guatemala da su waye, waɗannan duka su ne. Sai ƙasashen Larabawa, waɗannan to su ne za a kama a kai can. Ko ba kun gane ba, a cikin waɗannan ƙasashe. To wannan shine su 'yan AES sun huta daga cikin wannan ƙungiya wadda ake ce ma gashi da suna ICC, kuma sun yi créer kin tasu ta AES, wanda in mutum ya wani miyagun laifi a cikin AES can za a kama shi, ko za su yi créer kin dai wani prison de très haute sécurité ko a Niger ko a Burkina ko a Mali. Daga an kama ka za a iya kai ka wannan prison kin. In ka kai dan ƙwaya ne, kai dan kidnapper ne, kai dan wani masu manya-manyan laifi dai, kamar ko na siyasa ne ko na menene, duk wani abu da mai manyan laifi kamar irin waɗannan na musamman da na harkar siyasa, yawanci su ne ake kaiwa can kwa, kamar wanda suka yi crime de guerre ko wanda suka yi génocide da sauransu, to yawanci duka nan ake kai su. Donc voilà, wannan su can ake kai su. A hudda kankanin yan ƙwaya ko ni yan ta'adda ko ni a wanda suka yi kamar dai irin waɗannan crime kin kwa, kamar crime de guerre ko wani crime a bisa kan harka ta siyasa, kayan massacre kin people kinka, ko kuma an yi qualifier kinka da génocidaire da sauransu na genocide, to waɗannan duka sai a kai ka nan. To a gurguje bari mu huce wannan gurin. Yanzu sai mu zo kenan bisa kan abin da ake ce ma shine mun yi na abin wannan kwa. To AES, darasin da ya kamata mu ɗauka a can baya, nasarar da AES ta ci, ƙalubale yanzu da suke gabanmu yanzu shine yanda za mu yi gwagwarmaya na haɗa kan 'yan waɗannan ƙasashe, saboda muna so tahiyar zuwa gaba ta koma fédération. Amma kafin ta koma fédération, muna da ƙalubale da dama na waye ma al'ummomin ƙasashen nan guda uku kai, a gwada musu mahimmancin tahiya tare, mahimmancin a gamu, a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Wannan shi yasa Turawa suka gaza kawo mu hari. Wannan shi yasa CEDEAO ta ja daga baya. To har yanzu sai mun riƙe haka nan. Shi yasa Turawa mulkin mallaka suke ƙoƙari su ga an samu ɓaraka tsakanin waɗannan ƙasashe. Mu gane da hakan. Mu diba tarihi. A can tarihi an samu kamar irin wannan ƙungiyoyi kamar haka. Me ya kawo cin nasarar su kuma me ya kawo faɗuwar su? To haka za mu riƙa nazari in muna bincike na ababen da suka faru ko abubuwan da suke tahiya a duniya. Mu diba baya. Aka ce waiwaye adon tahiya. A can baya Kwame Nkrumah ya yi yunƙuri a lokacin da Ghana ta samu independence. Ghana ta samu independence kinta ne 1958. Ya ce independence kin Ghana, incin kan Ghana, ya ce baya da muhimmanci in duka 'yan Afirka ba su samu incin kai. Da Ghana ta samu incin kai, ya ci gaba da gwagwarmaya na yaɗa manufa ta inci na baƙaƙen mutane da kimanta baƙin mutum, baƙar fata a duniya. Kwame Nkrumah ya haɗu da ɗan uwan shi Sékou Touré. Kuma a cikin wannan tahiya, daga cikin ƙasashen Laraba wanda ya kama mishi shine Gamal Abdel Nasser. Gamal Abdel Nasser na Egypt, shi ma ɗan gwagwarmaya ne na neman incin kan 'yan Afirka, saboda shi Kwame Nkrumah, matar shi ma da ya arma tana da alaƙa da shi Gamal Abdel Nasser, saboda 'yar Egypt ce, Balaraba ce matar shi Kwame Nkrumah. To Kwame Nkrumah ya aka yi ya faɗi? Ya nemi incin kan 'yan Afirka, nasaru suka ce ba zai ci nasara ba, suka yaƙe shi, suka tada mishi révolution de couleur a cikin gida. Ya tafi wani babban taro, ina ga Vietnam ne ko ina, in ban mance ba. Daga tahiya na babban taron, daga nan aka shirya mishi juyin mulki, aka mishi juyin mulki kafin ya dawo. Don daga nan ya yi hijira, ya yi ƙarshen rayuwar shi a Guinée, a can ya mutu gurin abokin shi Sékou Touré. Sai daga baya aka ɗauko gawar shi aka maido Ghana. To yanzu mu huce wannan, tarihi ne. Bayan wannan ya yi yunƙurin su yi wannan kin, bai yi ba. An so a yi fédération ta Mali, ita ma ba ta yi ba réussir. Ba a samu batutuwa tsakanin waɗannan ƙasashe, musamman Senegal ta fara janyewa, saboda an samu 'yar matsala, ina ga ko wani ɗan police ne ko ɗan gendarme ne na Senegal, aka yi wani waye, suka ce a su ba su yarda ba, waye waye za a yi wannan Senegalais ne, Malian ya taɓa. To haka ake gudun wannan kan 'yan Afirka. Har yanzu akwai sauran burbushi na esclavage da gare mu, yanda a lokacin ma da aka yi esclavage da colonisation, baƙi ake utiliser contre baƙi ɗan uwan shi, kowa iya so ya hice ya samu privilege ga ɗan uwan shi. Kenan shi yasa muna da Jan aiki a gabanmu, saboda ɗan Afirka ko hudda mushi wata aƙida ko wahala gare ta. Shi yasa yau muke kashe junanmu. Shi yasa yau ake ba Fulani makamai suna kashe ƴan uwansu, mu kashe su kashe. Shi yasa yau za a ɗauki ɗan Afirka a bashi aƙida ko ta addini ya riƙe ta, Balarabe ya sa mishi ita, a bashi training sai a maida shi kamar dabba, kamar kare. Shi yasa yau kuka gani waɗannan Turawa baƙaƙe wanda suka yi lakwal, suka je suka yi dogon digiri, suka yi dogon diplôme a Faranshi, suke kawo matsala. In suka zo ba za ka hudda musu ba wannan. Su aƙidarsu da taka ba ɗaya bace. To ya za a yi mu tafi tare? Dole sai mun tsaya mun yi aiki tukuru. Shi yasa ƙasashen nan suka so su yi choix kin langue, kowace a samu langue dan mu rabu da waɗannan langue langue kin. Parce que su kaɗai ma ƙalubale ne, barrière ne, saboda su ma wani makami ne na mallaka. Saboda harshen su muke yi, makami ne na mallaka. To waɗannan hasashen su da tsinkayen nesa su da suke so mu huta daga cikin wannan, a wa'in suna gani a bai kamata ba. Gara a bar Faranshi da aka wata harshe da suke ji ko wadda ta yi yawa a cikin ƙasar su ba sa so. Kuma wasu na so wasu yi wai gwagwarmaya, wasu na so su samu incin kai. Amma sun yarda da harshen wani wadda ba ta gidansu ba da a ce aka ta gidansu. Nasara ya ce a kakka yarda, in aka maka haka kai an hau saman ka an yi waye. To ina za mu tafi? Baki akwai wahala gare shi. Kamar yadda na ce muku, shi bakin mutum kana yaƙi saboda shi, shi kuma iya yaƙal ka. Kamar yadda diya suke yaƙal mu, waɗanda 'yan boko aƙidan ne suke yaƙal mu. Tunaninsu a bakin hanci yake. Bai tafi ko ina ba. Taw, mu wuce. Ya aka yi Kwame Nkrumah suka ka ƙarshen shi? Ya aka yi Fédération ta Mali ta tarwatse? Ya aka yi wata da ake ce ma gashi da suna UAR, wadda ake cewa Union Arab Union ko menene, wannan United Arab Republic. United Arab Republic shine da suka yi ta suma 1958 suka yi ta. Duka ita ma bata jima ba, ta yi ko shekara 2 ne ko wannan ta watse. Ita ce tsakanin Egypt da ita da Syria, zamanin Gamal Abdel Nasser. Tun da Gamal Abdel Nasser da ya ga wancan kin na Afirka ya gaza yi da abubuwan sun duka sun lalace da sauransu, a baƙaƙen ne ya ga ba za su yi bace, bari ya je ya ga ƴan uwan shi Larabawa. Ya je ya ga Syria, ya ga Yemen, Yemen ta kangare ita ma ta ɗan janye, suka yi saura su biyu. Daga shi sai Syrie. Syrie da aka zo aka yi kudeta, bayan an yi kudeta su ma Syrie suka fita, sai ya tsaya shi kaɗai. Ana nan har lokacin da shi ma ya yi step down, ya yi resign, Anwar Sadat ya hau. Donc voilà. To daga nan ta tarwatse en 1971, ita wannan wadda ake ce ma UAR. UAR ita ce United Arab Republic. Ko ba kun gane ba? Kenan dans le passé kamar wannan, kamar AES ke ta Larabawa da suka yi yunkurin su, suwa suka tarwatsa ta? Ingila da su Horanshi da su Amurka duk suka yi komi ta tarwatse. Ta donc voilà, kun ga abubuwan da suka faru kenan. Mu riƙa diba tarihi. To baƙaƙe suna karanta tarihi. Kuma est-ce que in duk histoire kin da ake karantawa muna amfani da ita domin mu kuɓuta daga cikin halin da muka samu kanmu? Me yasa kullum shugaban ƙasa in ya fito sai ya janye muku tarihi? Wani sai ce a'a, yanzu in shugaban ƙasa fito zai ce horon shi, horon shi, ko ya ce an yi kaza kaza kaza. To ka gani kwakwalen su inda yake. To irin waɗannan da Allah ya za ka yi ba za ka tausaya musu ba? Wace irin révolution da za a yi da irin waɗannan mutanen masu irin wannan pensée kin, masu irin wannan tunanin limité? Wani irin gwagwarmaya za a yi da su? Akwai takaici. Allah ka sa mu dace. To wannan kun ga abin da ya faru kenan. Wannan baya ne nake muku duka irin waɗannan kamar AES kin da aka yi. Kwame Nkrumah so yi gaba ɗaya ƙasashen Afirka ya tada babbar révolution wadda duka 'yan Afirka za su samu incin kai. Parce que ya san ba incin kai ba ne aka bamu. Ya gane da wannan. Sékou Touré ya gane. Il a échappé à plusieurs attentats wanda aka so a kashe shi, shi Sékou Touré. Allah bai kadarto haka nan kin ba. Fédération de Mali haka suka tarwatsa ta. To haka yanzu suke ƙoƙari su kawo baraka cikin AES, su ka division. Ana sayan diya daga cikin activistes kin na AES kin wanda ake tura su contre leur propre gouvernement. C'est pas bon, c'est triste. Ah, ça fait pitié l'état du noir, hein. Allah ka sa mu dace. To donc voilà. To wannan shine baya duka an yi waɗannan abubuwa na alliance, me ya ka ƙarshen su? Suna organiser kin révolution de couleur, sai su créer kin crise politique interne. Yanzu ba kun ga ba guerre économique ce ake mumu? Yanzu kun ga pipeline kin mu kullun da ake kai ma hari. Yanzu Mali ba kun gani ba kwanaki kwanakin waɗannan hare-hare da ake wannan gashi da suna entre Algérie, Mauritanie da haɗin kansu da sauransu da 'yan ta'adda. Yanzu har Sénégal, frontière kin Sénégal, ababe iri-iri suna faruwa. Kenan su sun san in wannan alliance kin ta réussir, to su sun ga bone. To don haka ils sont en train d'acheter pas mal des activistes, pas mal des influenceurs, suna yi iya gwargwadon su su kawo crise politique interne. Daman da haka suke organiser kin révolution de couleur. Su tunda sun ga sun yi duka sur tous les plans sun gaza.
Par la CEDEAO sun gaza. Les terroristes muna nan muna vaincre su. To yanzu menene? Yanzu kawai suna essayer ne, kamar dama haka suke yan leƙen asiri kamar sai ya Mossad da irin abubuwa wani DGSE da sauransu, suna organiser ki révolution de couleur ne. Mu kula da haka nan. Yanzu daga an yi wani ɗan abu na a cikin gida, kamar yanzu ko Nijar ka gani wasu wanda suke les détracteurs sun fara, aha, ya za a yi haka, gwamnati ta kaza, duk wata doka da za a hudo sai challenging. To daga haka ne sai ta multiplier kin abubuwa na haine da sauransu contre donc le gouvernement, ainsi de suite, sannu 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 su yi ta créer kin irin waɗannan ababe. To shine muka ce c'est une guerre communicationnelle, dole ne sai mun tashi tsaye mun yi aiki a bisa kan wannan na waye ma 'yan ƙasar mu kai. Alhamdulillah, na ce muku Niger da yake yawanci activist kin babu hakan ga diya Niger wani sur la toile wanda suke magana ko wani Hausa ko wani Faransai su hutu suna waye kai, a'a, ka bar su a Facebook dai kawai da WhatsApp kawai su ta kurce kurcen su. Shi yasa a Niger, Mali da yake da yawa sun yawa da bambaranci suna yi da yawa, wa'ancan su halbi gwamnati, wa'ancan su abin ne, wa'ancan ils sont pour, ainsi de suite, haka suke ta yi. Kuma su ne ta jan hankali na ce su kiyaye abin da ake so, ana so ne a ka baraka cikin wannan ƙungiya ta AES, su tashi da kansu. Me a Niger ça va, ni Niger abin da ke faruwa alhamdulillahi, akwai diya waɗanda mun yi former su bisa kan wannan suna yi, kuma alhamdulillah Niger ça va. Wayannan 'yan kankanan kwarin da suke wani Facebook, wani WhatsApp, wani waye waye, masu kurce kurce da wani ƙaramin turancin su suna rubuce rubucen su, wannan banza ne, hayaniya ce kawai. Da kansu za su yi shiru, an yi karhin su a nan, da kansu za su yi shiru, za su daina. Ina su mai dalili suke yanzu? Taw wayan duk mun yi maganin su insha Allah. To Allah ka samu dace. To Allah ya kare wannan ƙasashe namu na AES. To yanzu a Niger bayan waɗannan duka, ku diba shekaru biki wannan nasarorin da muka ci. To AES nasarar da ta ci sur le plan sécuritaire ça va, alhamdulillah. Sur le plan diplomatique, alhamdulillah, mun ci gaba. Sur le plan yanzu aka ɗauka économique, an ci gaba. Kun ga GDP duka da na kawo muku yanda suka karu, na Mali ya karu, na Burkina ya karu, na Niger wajen à peu près 10 de 10% na Niger ya karu. Niger aka ce est le troisième pays d'Afrique wanda kamar wanda yake da économie wadda ta ci gaba kwa. Ita ce sahu na uku a cikin ƙasashe na Afirka wanda économie kin ta karu a shekara ta 2025. Wannan haka ne a bisa kan abin da yake na calculator kinsu, na'urarsu wadda ta buga su suka faɗi haka. Ta Niger yanzu ta huce ƙasashe ba su kilguwa ma. Kakkai zancen wai ƙasa, Niger ta huce wani ƙasa wajen kusan 10 a yanzu. Da ko Niger aka ce ita ce kuta. To ƙasashen da ta huce yanzu Allah yawa da su. To a nan wannan shekaru guda 5 kafin su, Niger sai an sa muku a cikin Afirka ma sai dai an kara. A cikin aikin da na gani ake yi a Niger, wallahi summa tallahi, a cikin aikin da na ga waɗannan bayin Allah suke yi a ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdourahamane Tiani, a game da vision kin shi na indépendance économique, musamman bisa kan harka na gandari, atteindre l'autosuffisance alimentaire, saboda daga mun yi karhin tuwo fa économie kin mu ma zai tashi. Kuma wannan kuɗin kafin nan insha Allah za su huta daga sefa in Allah su suna nan suna bin les voies et moyens su ga sun huta. To amma mu yi haƙuri, lokaci ne. To dan haka zan je a gurguje. Kun ga na ce muku in na tsaya AES kaɗai ba zan shiga duniya ba, saboda AES kin ta yi mini muhimmanci. To yanzu sai mu ta yi a gurguje Mali da ita da Algeria, dambarwa tsakanin Mali da Algeria. Mali ta kai karan Algeria le 4 septembre, ta kai karanta. Bayan ta kai karanta, Algeria ta ce kai, wannan karan na Mali ko aka ba za ta kaba da shi. Don haka kawai ta share da wannan karan. Saboda arrogance da sauransu. To kuma daman ta san wannan kotun da Mali ta kai kara ba za a ji ba karan Mali. Na gaya muku. Ai ba yau ba Mali ta kai kara da ƙasashen AES suka kai kara na cewa horon shi take da hannu dumu dumu a game da ta'addanci. An taba fayil kin ba a taba shi. To kuma gara da suka huta daga cikin wannan, ita wannan ICJ kin wannan da suka huta, a wannan ICC kin nan da suka huta duka. Sun huta daga ICC. Ita Mali ta kai kara ne a ICJ. ICJ ita ce International Court of Justice. Ita wannan ta justice ce. A duniya babu justice. Justice kinka shine karhinka. Yanzu kun ga Isra'ila tana fatattakan Larabawa yanda ta ga dama, tana cin karanta babu babbaka. Babu wanda isa kuma ya hana ta, na ga muku. Wannan lokacin Isra'ila ne. Wannan ƙasashe na Larabawa sai sun gane kuɗas a hannun Isra'ila. Wannan ina mai tabbatar muku. Isra'ila ita ke ikon Amurka. Ku gane da wannan. Akwai president president na Amurka wanda Isra'ila suka yi kisan su, wanda duk waɗansu senator ko wani in ka kangare ma Isra'ila za ta kashe ka anan. Na gaya muku akwai wata ƙungiya da ake ce ma AIPAC. Wannan AIPAC kin ita take da power a nan America. Duk wani president kin America in AIPAC bata dafa mishi ba bai ci. Duk wani senator zai rantse ne da sunan zai ma AIPAC aiki. Wa'annan duk mun san su a nan. Da haka ku gane cewa Isra'ila ita ce yanzu take riƙe da duniya, ba wai Amurka ba. Amurka ita ce take da ƙarfi a duniya ko? To ita wa ke riƙe da tsatsanta? Isra'ila take riƙe da makogwaranta. Saboda mi? Saboda su Yahuda suka ce ka bani economy kinka, in so ka je ka riƙe mulki, babu ruwana da mulkinka. Kuma haka Allah ya fasarta musu a Qur'ani. To amma kamar yadda nace, musulmi diya ko sun karanta Qur'anin bisu ɗaukan ta su ɗauko ɓangare na abin da ya shahi duniya a yau, sai aka bar su da wa'azi na mata, wa'azi na tsoro, wa'azi na kaza, wa'azi na falala, wa'azi na waye waye. To Allah ya nuna su Yahudawa a bisa kan cin dukiya ta mutane. Allah ya ba su ilimi, tattalin arzikin duniya duka nasu ne. In ka ɗauka wanda ake ce ma Rothschild, su ne Yahuda ne. In ka ɗauka wannan gashi da suna Bretton Woods kin nan, nasa a hannunsa yake, shine Banque Mondiale, FMI, wanda su suka zo a New Hampshire suka girka shi. Na muku tarihin wannan les institutions de Bretton Woods, na muku tarihin shi wannan, na ba ku darasi a game da shi. To su suke riƙe da su, saboda haka duk duniya a ƙarƙashin su take. Duk wani bala'i da aka yi na duniya tun lokacin da aka yi kirekin Isra'ila a 1948, 1948, bayan Ingila ta huta ta ce ta ba su inci, ta raba su da Palestine da Isra'ila. Tana huta tana barin Isra'ila ta fara fatattakal Palestinawa, aka yi wani abin da suka musu wani kisa na fitar hankali wanda ake ce ma Annakba, la grande catastrophe. Wannan shine Annakba. Duk Balarabe in ka ce mishi Annakba ya san menene. Lokaci iya huciya, zan tafi a gurguje. To don haka kafin wannan lokacin, abubuwan da suka faru a gashi da suna yaƙoƙin da Isra'ila ta yi da Larabawa tun 1948 ka zo mini 1949, a lokacin da aka yi Annakba. Bayan an ƙare sun yaƙi a 1956, shine a game da Suez Canal, Canal de Suez, wanda a lokacin nan Faranshi da Isra'ila da Ingila suka zo suka yi assiégé kin Egypt a ƙarƙashin jagoranci na Gamal Abdel Nasser iya shugaban ƙasa. Wa ya taka musu birki? Rasha da Amurka. Amurka ƙarƙashin wane ne? Shine Eisenhower, president kin Amurka na wannan lokaci, shi ake ce ma Eisenhower. Shi ya taka musu birki, ya ce ma Isra'ila da Faranshi da wannan, ya ce maza, ya ce ku bari Canal de Suez kuma ya koma hannun Egypt. Tun daga gare shi ya zamana hannun Egypt. Ya ce amma dai Isra'ila tana iya amfani da Canal de Suez kin nan. To don kina muku zancen Canal de Suez, wa gina shi? Faransawa, dan Faranshi ya gina shi. Donc voilà, wannan kan mu dawo ba, duk masu bibiya ta wannan duka tarihi sun san shi, wannan irin fashin baki na siyasa sun san shi. To mu ta a gurguje, an yaƙi kenan nawa kenan? 1948, 1949, 1948, 1949, Annakba. Aka zo yaƙi na Canal de Suez shine a 1956. 1973 akwai wani yaƙi da aka yi lokacin da 'yan Yahuda suke da wata sallar wadda ake cewa Yom Kippur. Yom Kippur kin nan a gare ta ne aka yi yaƙi na 1973. Bayan Yom Kippur War me aka yi? An zo an yi wannan la guerre da ake cewa la guerre de 6 jours. Wannan la guerre de 6 jours na huce ta 56. La guerre de 6 jours shine aka yi wannan la guerre de 67. Après 73 aka yi guerre de 67, ita ce guerre de 6 jours. Guerre de 6 jours ita ce wanda Isra'ila ta ƙwace duk waɗannan ƙasashe na Laraba makwabtanta a kwana 6, duk ta ƙwace su, sai Egypt, su Syria, su waye, Liban, da duk ta kakkama su. Kun gani ba take fatattakan Larabawa. Don aka zo bayan guerre de 6 jours, aka zo ita bayan an yi wannan Yom Kippur War 1973, aka zo aka yi Camp David, ko ba haka ba? Da Anwar Sadat ko suka zo da shi da wannan gashi da suna Jimmy Carter, a lokacin nan aka yi wannan. Bayan an yi haka nan na asasanta tsakanin Isra'ila da ita da Egypt, Anwar Sadat ya zo ana parade militaire, wani ya zo ɗinke shi, aka kashe shi, aka yi assassinating shi. Shi ma Isaac Rabin a can aka yi assassinating shi. Su suka yi assassinating shi? Yahudawa. John F. Kennedy ya zo ya taka musu birki kasi nukiliya, suka sa aka buge shi. A yanzu haka ana investigation ana Amurka. Bayan haka yanzu shi wanda ya dawo, wanda dama Eisenhower ya hana su su yi nuclear bomb, ya hana su, ya ji at investigation. Wanda ya ba su dama suka yi nuclear bomb shine Lyndon Johnson a cikin president na Amurka. Lyndon Johnson shine ya hau iko bayan wannan gashi da suna wannan JFK ya rasu. To wannan abubuwan da suka faru kenan. To tun daga wannan lokaci fa, daga zamanin Lyndon Johnson, daga lokacin nan Isra'ila ta karɓe Amurka. Tun daga wancan lokaci ina gaya muku. Wannan ka je ka karanta tarihi na Amurka, ka karanta tarihi na Isra'ila, ka je ka karanta international relation, in so sai ka gane abin da yake faruwa. In ka kare da wannan, sai ka koma cikin eschatology, ka shiga cikin Qur'ani, ka ɗauko les versets eschatologiques a game da Yahudawa, ka koma cikin hadisan manzon Allah ka ɗauko, sai ka gane abin da yake faruwa duniya. In ba haka ba, kwakwalwarka za ta yi ta nema ta gaza ganewa. Ina mai tabbatar muku, wannan taro da 'yan Qatar suka je suka yi.
Ita ƙasar Qatar an yi créer kinta ne en 1971, ita ma tana ƙarƙashin Ingila. Ingila ta ba su incin kai a 1971 da sauran duka waɗannan ƙasashe, wani Emirate, waye waye, kaza kaza, duka consort. Wa'ancan sauran ƙasashe na muku zance wani accord ne créer su, shine wanda ake cewa Sykes-Picot Agreement. Wannan duka wanda suke bibiya ta, duk abin da ya shahi siyasar duniya tun daga yaƙin duniya na farko har yanzu, wannan na yi bayanin su. Kuma abin da ke na ƙalubale na duniya a yanzu, Isra'ila za ta ci nasara. Ba farkon bugun Qatar ba ne, ku rubuta ku ajiye, sai ta bugi Saudi Arabia. To zan dakata daga nan saboda na yi wajen awa guda. Akwai maganganu a ƙasa. Kenan kun gani yaƙi da ta fara 1948, 1949, Annakaba, 1956, Canal de Suez, 1973, Yom Kippur War, aka zo 1967, Guerre des Six Jours, aka zo 1982, Liban suka yi gashi da suna invasion na Liban saboda PLO na Yasser Arafat da sauransu. Daga nan après suka zo 2006 suka yi da Hezbollah, Hassan Nasrallah. Yanzu daga nan aka komo 2023, le 7 octobre shine muke hal a yanzu. Abin da ya tafi kenan, Laraba sun je sun haɗu, Saudi Arabia ta gamu da Pakistan, waye waye, amma Isra'ila ta ci gaba da cin nasara a yanzu. Ina mai tabbatar muku da haka, saboda America ba ita ba take ikon. Donald Trump yaron Binyamin Shedan Yahu ne. Shedan Yahu shi yake riƙe da Amurka, ku gane. Taw, Allah sa mu dace. Don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Don haka sai a karɓa haka nan. Kamar yadda na ce muku, fashin baki na in aka buɗe shi to awa ɗaya ta mini kaɗan, awa 2 ma ta yi kaɗan. Kun gani, a gurguje ne ake yin abin. Kuma kowanne in na ce gaba zan ɗauka yanzu, kamar na ɗauko muku bisa kan Isra'ila, wallahi ita kaɗai ɗauka muku za a yi awoyi da yawa. In ba ta hakkinta abin da ke faruwa a yanzu, a shiga cikin eschatology, a abin iya da yawa kuma. To Allah ka sa mu dace, saboda ita eschatology ba gane ta ba ake kenan, gara arka ɗan jajjewa kaɗan kaɗan. To Allah ka sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓen harshe da shedan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.